Turƙa shi. Wasu rahotanni da muka same su daga shafin Alfijir Hausa akan wani magidanci da karuwarsa ta ɗauke masa kayan jikinsa ta bar shi tsirara bayan sun gama sheƙe ayarsu. Na daina karuwanci sam tun bayan da wani aljani ya ɗauke ni kwana a gidansa, in ji wata karuwa wanda ta yi murabus daga harkar. Game da rahoton magidanci, bayanin nasu ya fara kamar haka. Kilaki ta kwashe wa magidanci kayansa bayan da suka gama sheƙe ayarsu. Rahoto daga Tonga Abdul Tonga. A yammacin jiya ne wani abu ya faru a wata jiha, nan da nan aka tura mana hoton labarin don mu wallafa. Wani magidanci ne yau matarsa ƙarya zai je taron wani abokin harkarsa da zai dawo daga Turai, don haka ba lallai ya dawo gida yau ba. Bayan sun yi sallama da matarsa, ashe dama ya shirya da irin karuwan nan ne da ake haɗuwa da su a kafofin sadarwa, inda ya gayyato ta domin su sheƙe ayarsu a hotel. Sai dai bayan da ta gama jigata shi ya yi nauyin bacci, sai kawai ta silala ta kwashe kayansa na sawa da ya sako ya zo da su hotel ɗin, wanda akwai kuɗi kusan naira miliyan 2.5 a ciki, amma dalar Amurka suke. Bayan da ya farka ne ya ga babu ita kuma babu kayansa, a nan ne ya ruɗe ya fito daga ɗakin hotel ɗin a guje tsirara. Sai dai ma'aikatan hotel ɗin suka ba shi tawul ya ɗaura, inda ya je bakin titi yana ta dubu-dubu ko zai ganta, shi yasa ake ambatar kuɗinsa kuɗinsa kamar yadda hoton nan ya bayyana. Daga ƙarshe suka rufe da ba magidanta shawara akan cewa to maza magidanta sai a yi hattara, ga laifi na zina, ga ƙarya, yaudara da cin amana, ga kuma asarar kuɗin da ya yi. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashinmu na tsokaci akan wannan rahoto na Alfijir Hausa akan wannan magidanci da ya yi wa matarsa ƙarya akan cewa zai je taron abokin harkarsa, daga ƙarshe kuma ya asarar waɗannan maƙudan kuɗaɗe da kuma fitowar da ya bakin titi tsirara, wanda hakan ya karya darajarsa ko kuma mutuncinsa a idon mutane. A wani ɓangaren kuma, kamar yadda shafin dai suka wallafa akan wata karuwa da ta yi murabus daga harkar karuwanci, rahoton nasu ya fara da kamar haka. Na daina karuwanci sam tun bayan da wani aljani ya ɗauke ni kwana a gidansa. A bayaninta ya fara da cewa, ban taɓa tunanin zan daina karuwanci ba domin harka ce mai kawo kuɗi da riba sosai. Tun ma ba a ce mace tana da kyau ba ko kuma da yarinta, musamman a ce ta iya kwalliya da rangwada. A dare ɗaya nakan haɗa 50,000 zuwa 100,000 na naira a marika tashi kawai, wato short time. Don haka ne sai abin da nake so nake ci, nake sakawa a jikina. Zancen saurayi ko kuma soyayya ban san shi ba saboda ban taɓa yi ba, in ji ta. Ta ci gaba da cewa sai dai kwatsam babu shiri na rantse ba na harkar karuwanci. Mata masu yi ma fata nake musu da su daina a kullum. Wata rana ranar Asabar na fito kamar yadda na saba in kai mari in kai goro inda muke tsayawa maza suke zuwa su ɗauke mu domin yin farautar kwastoma. Na shiga kusan akasarin jikina a waje yake, sai ga wata gingimemiyar mota ta tsaya a gabana. Bayan na leƙo ya nuna masa yana son na bi shi gidansa domin mu kwana. A tsarina bana bin mutum da ban san shi ba gidansa, amma saboda kyawun mutumin nan ko musu ban yi ba. Haka na shiga motar muka tafi. Cikin girmamawa ya faɗa mini ga abin da zai bani, kuɗi ne masu yawa da tsoka da ya kamata idan na same su a ce na daina zina. Amma ni kawai a wannan lokacin ba kuɗin ba ne a gabana, kawai na kamu da son shi ne nan take. Ya kai ni shagon sayayya na sayi abin da nake so na ci. Ko muka kama hanyar zuwa gidansa, wani katafaren gida ne mai matuƙar kyawu da ƙyale-ƙyale. Muna dosa gidan ne na tsorata har sai da ya gane. Nan ya ce mini kada na damu, ba zai cutar da ni ba. A taƙaice muka kwanta bacci. Bayan mun gama yin zina wajen ƙarfe 5 na asuba, sai na ce bari na tashi domin na koma gida kamun gari ya waye saboda irin wannan shigar da na yi. Ai kuwa ina buɗe idanuwana sai na ganni a tsakiyar maƙabarta ina kwance ni kaɗai, ga kuɗi a ajiye a kusa da jakata, ga kuma duk kayayyakin da na sayo don na zauna na ci. A lokacin tsoro ya kama ni, na ɗauki kuɗin da jakar da ƙyar na samu hanyar fita. Na kwanta ciwo na tsawon shekaru 2 kuma na samu kaina da ƙyar. Wannan ya sa na yi alƙawarin na daina karuwanci har abada, a yadda bayanin ta ya kammala. Wannan dai wani darasi ne na musamman da ya kamata mata masu irin wannan harkar su ɗauka daga wannan labarin da uwar bari ya sa ta rabu da harkar ta zubar. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashi na tsokaci akan wannan rahoto na shafin Alfijir Hausa akan wannan karuwa da kuma wannan magidancin kamar yadda rahotanni suka same ku. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shi ne karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan.
Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so kai like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Hakika zina yana zubar da kima da martaba na mutum da mace. Duk mazinaci kimarsa a zuba take, ba shi da wata kima, ba shi da wata daraja, ba shi da wani matsayi. Zina tana rugurguza mutum, ta rugurguza imaninsa, ta zubar da kimarsa da mutuncinsa da matsayinsa. Saboda haka ne za ku ga Allah Ta'ala ɗauki mataki a kansu, ya haɗa zina, yake cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai ce wala yaznun. Ku duba, da aka faɗi shirka, aka faɗi kisan kai, sai aka biyar da na uku, shine zina. Kuma Allah Ta'ala ya yi hukunci mai tsanani akan mazinata: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين، طائفة من المؤمنين. Allah Ta'ala ya yanke hukunci a kansu cewa an kama saurayi ya yi zina, a masa bulala 100, a masa kuma wato abin nan kora ta shekara guda. Haka nan mace ma a yi mata haka. Kuma ya ce in za a yi musu bulalan, muminai su je su tsaya su ga yadda ake bulalan, a yi musu wannan bulalan. In ko suna da aure, a kashe su. Shine abin da ya tabbata ta hanyar jifa. Shi Sayyidina Ali ma biyu yake haɗawa, sai ya yi wa mutum bulala 100n, sannan kuma ya sa a jefe shi. Yace na jefe shi da hadisi, na kuma bulale shi da Ƙur'ani. Haka yake haɗa hukuncin guda biyu. Saboda haka kun ga ashe kenan ya kamata mata, yanzu babban abin da ake yin kuka da shi, ake kuma tir da shi, ake Allah wadai da shi, cin amana ta aure tsakanin maza da mata, musamman samun wayoyi ɗinnan da aka samu da sadarwa da ake ta yi. Yanzu kwanan can baya aka kamo mana wani mutum, shi kuma 2go ya haɗu da mata aure suke 2go, da shi da mata aure suke yin 2go. Saboda haka har suka saba, har ta bashi lambar gidansu, kuma ta gaya man lokacin da mijinta zai yi tafiya, ta ce yayyo shigan mata, ya sa hijabi da niƙabi ya shigo gidan. Saboda haka ta bashi lokaci, mai gidanta ya yi tafiya, ya yi shigar hijabi da niƙabi ya tafi gidan. Allah ya sa mai gadin mai wayo ne, sai ga wannan tafiya ba ta namiji bace, kuma ba ta mace bace, kuma nonon da aka sa ɗaya yayi sama, ɗaya yayi ƙasa, saboda dama na roba ne aka sa, balan-balan aka busa aka yi mama da ita. Saboda haka ƙarshe dai mai gadi ya ce, "Tsaya tukunna, ina zaki?" To ka san mara gaskiya, da an tsaye da shi sai yake neman zai gudu. Shine aka danko shi aka kama shi da hijabinsa da niƙabinsa. To wace irin cin amana ce wannan? Wata mata ta bugo waya shekaran jiya tana kuka, ita ma mijinta in ya zo sai ya tsaya ƙofar gida, sai ya yi awa 2, awa 3 yana waya da wata. Ta ce takaici kamar zai kashe ta. Haka wasu ana samun mata kaga cewa ainihin wato suna waya da wasu. Akwai wata tambaya ta Kano, tana kuka, ta ce babarta ta ce da ƙarfe 12n dare yayi in ta buɗe 2go ta shiga suna hira da wasu, abin ba kyan. Babarta fa mahaifiya, ita yar ce take kuka take kawo ƙarar mahaifiyarta. So da haka wannan waya ta haifar da kwartanci, ta haifar da cin amana na maza ga mata da mata ga maza. Su da haka babban musifa ta ɓangaren, na faɗi abubuwa guda 40 game da wayan nan, 20 marasa kyau, 20 masu kyau. Ta ɓangaren amfaninta na kasuwanci, na ilimi, na addini, na faɗi amfaninta sosai, kamar da Sheikh Bakar Abu Zaid ya ka a cikin littafinsa Adabul Hatif. Kuma na kawo ɓangaren fashi da makami, sata, kwartanci, ƙarya, abubuwa marasa kyau da wayan nan ta haifar, da kuma shiga intanet da 2go ɗin nan da har yanzu ka ba yara ko mata waya, idan ba ta shiga intanet su dama da ita. Sai an yi rijista da Facebook, sai an yi rijista da 2go, sai an yi rijista da kaza. Kuma abin takaici, ba guraren da za a amfanin ake shiga ba. Domin ita wannan waya, kamar da muka faɗa, takobi ce mai kaifi biyu. Za a iya amfani da ita a aikin alheri, za a iya amfani da ita a harkar tsiya. To mutum ba tarbiya gare shi ba, da dare ya yi sai shiga ɓangaren tsiya ɗin, ba mai ganinsa kuma dama, ko ba tsoron Allah yake ji ba. Ittaqullaha haisu ma kunta, shi ittaqillaha haisu ma kunta ba ta amfani a kansa, cewa ba fa sai an ganka ba, Allah da ya halicce ka, in lam takun tarahu fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Saboda haka zina tir, Allah wadan abubuwa irin wannan. Akwai rubutu da na yi a Facebook, Na abubuwan da zina take haifarwa guda 21. Ina jin da yawa mutane sun karanta wanda na yi wa unwan ɗin "Ka taɓa yin zina?" Na ka abubuwa guda 21 waɗanda mutum zai wa kansa bala'i idan ya faɗa zina. Ibnu Qayyim ya kawo waɗannan cikin littafinsa Ada'u wad Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'al an Dawa'i Shafi. To da haka Allah ya ce wala taqrabu zina, ba kada ku yi zina ba, kar ku kusanci inda ma za ku je ku yi ta. Malamai suka ce abin da ke kawo kusanci da ita nazaratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Yanzu wani ya shiga wato 2go ya rijista da wani suna daban, matarsa ma ta shiga ta yi wani rijista da wani suna daban. So da haka sai ya zama sun haɗu a matsayin ita ta samu kwarto, shi ya samu kwartuwa, ashe ba su san su ba ne. So da haka abu yayi nisa, ana ta tafiya, ana ta tafiya, a ƙarshe dai sai aka fara faɗa adres. A'a, ana faɗa adres sai ga unguwarsu ce, sai ga lungunsu ne, sai ga gidansa ne. A'a, ashe ma matarsa ce. Dara ta ci ina?